'Yan baya ki zan baki babu ne? Dawa ta daga tafiyar da ta fara ta ce, "Eh, ka nemo ka bani." Shiru ya zuba tagumi. Hajiya Yasira ce ta shigo a buge. Kallo ta bai Hamziya ta ce, "Lafiya na ganku tarkan waɗanda aka yi wa mutuwa?" Yasira, ba dole ki gama haka ba. Wannan annamimi ya karɓi kuɗi na har miliyan 1.5. Da sunan zai fara kasuwancin safarar shinkafa. Abin takaici ya ajiye karuwa a cikin gidan nan. Kima daga cewa kin tafi ba daɗewa zaki ba, shine har kika yi wata ɗaya. Cire mayafinta ta yi tare da ajiye akwatinta ta ce, "Gaskiya baka kyauta ba. Ina laifin idan ma za ka ajiye wata, ka yi da kuɗin ka mana." Kawai cewa komai sai ma tashi ya fita. Ina tambayar ki kin min shiru, ina kika shiga? A cikin zuciya ta sauke ta ce, "Kaddara ta kai ni bin Alhaji Sama'ila. Wallahi mutumin nan ba shi da kirki ko kaɗan. Gida ya kai ni ya dinga yaudara ta, wai zai bani kuɗi, waya mutu waya taso. Ke gajiya ne na tawo, ko sisi bai bani ba. Amma na ɗauko takardar motansa, duk lokacin da ya gane zai nemi ya bani kuɗi na ko na ƙi bada takardun nan," cewar Yasira. Zama Hamziya ta ce, "Amma dai wannan an yi tsohon kwano. In ban da iskanci, kai ka san baka da kuɗin ajiye mace, me yasa za ka ajiye ta? Ke kin ga kuɗaɗen da ya min alkawari, sai gashi na dawo ko ba sisi, sai tarin gajiya. A rana sai yi sau uku ba gajiya, ya wata inji ya samu." Dariya sosai Hamziya ta ce, "Kin ga ƙarfe 2 daidai, bara na zo na tafi gida." Da sauri ta riƙo ta ce, "A'a, kar ki fita wallahi. Yanzu fita cikin dare hatsari ne, musamman ma ke da kika rigima da Hajiya Zainab." Taɓa baki Hamziya ta yi ta cire mayafinta da ɗan kwali ta ce, "Wallahi ba abin da ta isa ta yi min. Allah ya saka haka, amma shiga tsaftar manyan nan ba daɗi wallahi." Kawai Hamziya ta ce, domin ita bata ga abin tsoro a gurin wannan Hajiya Zainab ba. Da sauri Yasira ta ce, "Ke ashe Ash matansa biyu, yau aka ɗaura mai aure da wata a baki. Gaskiya nake jin zancen nan." Da sauri Hamziya ta juyo ta ce, "Kin san aikin da nake yin kenan, amma wace matarsa ta biyun idan tana da son kuɗi, mun san yadda za mu dinga samun wani information a kansa. Wallahi Excellency ko iya bacci baya yi. Tun ranar nan da ya yi bidiyo sai fita na campaign, ba ƙaramin son mutanen jihar nan ke mai ba. Idan ba mu yi da gaske ba zai waɗar da mu. Allah ya kyauta. Kin ga mutumin nan, ku rabu da shi. Wallahi shege ne mai ne. Wallahi shegen mai rai ne. Wallahi ba mamaki kima da yake bin diddiginsa yana nan shi ma yana bin naki. Don haka ni wallahi ba ruwana da lamarin siyasa. Haka kurum kana zaune a saka ka a tsako." A jihar zuciya ta sauke ta ce, "To kowa akwai inda Allah ya nufa zai ci abinci." Hararar ta ya ce ta shiga toilet ta yi. Fita falo Hamziya ta yi ta zauna a falo ta zuba tagumi. Rasa wani tunani za ta yi. Lallai za ta ci uban Abbas. Gwara kawai ta kai shi police station. Kar kuma reshe ya juye da mujiya. Ta bi shi kawai a hankali ko kuma ta sai da motarsa ragowar kuɗin ta bashi. Ci ta yi an yarfa mata ruwa. Da sauri ta ɗauko ta ce, "Yasira, mene haka? Hakurin kin zuba min ruwa a jiki? Allah ya baki haƙuri. Tun ɗazu na zo ina yi miki magana amma bai san me nake faɗa ba. Tunanin me kike? Wallahi ni kaina ba zan iya ce miki ga tunanin da nake ba." Miƙa ta saki tare da hamma ta ce, "Kya ji da shi, ko za ki daure ki dafa min tea? Wallahi da kika san an sassara min gaɓoɓi na." Tashi Hamziya ta ce, "Yasira, yaushe za ki koma Cameroon?" "Lokacin da kika yi aure," cewar Yasira ta bata amsa cikin gatse. Dariya Hamziya ta ce, "Ko ba tsofa akwai mutuwa Yasira, ya kamata ki kai wuri gida." Bilkis ta ɗauka ta wulla masa ta ce, "Za ki iya kai ni? Kin san ko menene ta wuna? To wallahi ina mai tabbatar miki ina komawa suna na gawa." Cak Hamziya ta tsaya ta kuma juyo a lokaci ɗaya ta ce, "Gawa fa kika ce, ke ko me kika aikata tsawon wannan shekaru 21 ba za ki iya mantawa da kuma ya da kuma kuma me ya faru ba?" Wani murmushi ta ta juya bayan ta ce, "Hausawa sun ce idan maye ya manta, uwar ya ba za ta manta ba. Kisa ne." Zarar idanuwan Hamziya ta ce, "Kisa? Kin san ko me kike faɗa?" Juyowa ta ce, "Na sani mana, bara na ƙara maimaita miki idan na lura kina cikin shakku. Kisa ne, kuma wallahi har yau na saka na kasa da na sanin aikata haka." Buɗe baki Hamziya ta yi za ta yi magana, da sauri Yasira ta saka hannu a bakinta ta ce, "Kar ki ce min komai, mu bar maganar nan, wata ran zan sanar da ke." Ɗaga kafaɗa Hamziya ta yi ta ce, "Okay, duk lokacin da kika shirya ni a shirye nake." Takowa ta ta dafa kafaɗarta ta ce, "To shikenan, sai kin ji ni my lovely sister." Yasira ta faɗi haka tana jawa Hamziya kumatu. Dariya ta ta shiga kicin tana cewa, "Wallahi wannan gidan da kika saki, idan baki saka masu tsaron sa ba, wata ran sai an yashe ki.
Zama ta ce, "Kar ki damu, ba mai shigowa, duk wanda ko ya gaggawar shigowa to fa yayi kuka da kansa." Cikin mintuna ƙalilan ta haɗa musu kuwa ta kawo musu falo, zama suka yi suna sha. Yasira ce ta ajiye kofinta a kan center table ta ce, "Hajiya Hauwa fa ta matsa min." Ƙwarewa Hamziya ta yi sakamakon jin zancen Yasira. Ajiye kofin hannunta ta ce, "Ai sai da na faɗa miki ba ruwanki da wannan matar, amma ke kika noma, amma ke kuma kika ƙi. Me kuma take so ki mata?" A jiya zuciya ne ta sauke mai nauyi ta ce, "So take ta koya min abin da ba tsari na ba." Zarar ido Hamziya ta ce, "Ai wannan zunubin ya yi yawa. A yanzu ma wani zunubin muna fitar da samun rahamar Allah, balle kuma kin waɗa wannan harka. Muka fa mutu muna wannan ɗabi'a, wallahi ƙarshen mota. Ke ni yanzu ina auren gwamna zan zubar da duk wani mukamai nawa." Baki buɗe Yasira take kallon Hamziya, lalle ta ɗibo da zafi. Auren gwamna wasa ne? Dole Hajiya Zainab ta tsane ta. Bata ɓoye mamakin ta ba ta ce, "Wallahi dole ku yi faɗa da Hajiya Zainab. Dama abin da ke faruwa kenan. Gaskiya sassa kin ɗibo da zafi. Ina laifin ko kwamishina ki aure? Ke kin san mutum ne mai mutunci, wallahi ba zai zo gurin mu ba. Duk da an ce rabon bawa da arziki mutuwa, sannan kuma bawa baya cin rai daga rahamar Ubangiji. Amma wallahi lamarin naki yayi yawa." Haɗari ta ce, Ban kai ya aure ni ba ne ko me kike nufi?" Tasowa Yasira ta yi ta zauna a kusa da ita ta ce, "Duk ƙawata, kin san gaskiya amma kike takewa. Don girman Allah mu yi wa kanmu adalci. Kaf cikin samarin mu akwai wanda ke son mu da aure. Ina cewa kowa ɓoye mu yake, ba ma ya son a san muna tare saboda kar mutuncin sai zube. Idan son gaskiya suke mana, su fito idon duniya su faɗa da babban murya. Ki dafa can, bana son shirmen banza. Sai kuma aka ce miki ba zai iya aure na ba. Ke wallahi Hajiya Zainab ko yawo take akan dutse tsirara sai na auri mijinta. Wace irin bauta ce ban gwamnati nan ba? Kina ina aka saka ni neman kurate za a haɗa maganin cin zaɓe da su. Shi ya saka na ce ni ba abin da ke so sai shi, ina kuma jiran result." Kama haɓa Yasira ce ta ce, "Ki ƙawata, daga sai kin faɗa wa gwamnan haka?" Kai ta yi giza ta ce, "A'a, ina dai shirin faɗawa." A jiya zuciya ta sauke ta ce, "Yauwa ƙawata, ki san me nake so da ke?" Kai Hamziya ta girgiza ta ce, "Sai kin faɗa." Ɗan jim ta sannan ta ce, "Shawarar da zan baki ita ce, kin san dai ina kallon ki kamar 'yar uwata, tunda muka haɗu da ke ba mu taɓa munafurta juna ba ko?" Kai kurum ta riƙe mata domin bacci ya fara kawo mata ziyara. Cikin kare da kai ta ce, "Ki bar maganan nan, kar ɗan abin da kika samu kina rainawa ki rasa. Ni ma nan da kike gani na wallahi na haƙura da Ash. To duk wata hanya da zan bi na bi, amma ba riba. Kin ga na bi malaman, na bi bokaye da 'yan tsibbu, na bi 'yan bori, to ba su isa su canja a inda Allah ya tsara ba. Yanzu ba zuwa ne ba na ce miki yau aka ɗaura masa aure bayan an ce min kwanaki ya yi aure." Dole sai ta ce, "Wallahi faɗuwar gaba asarar namiji. Ke dai da kika kaya ki je can ki ƙarata, ni kan ba gudu ba ja da baya." Mm mm Hamziya, kar ki je neman gira ki rasa ido. Tashi Hamziya ta ce, "Kin ga bana son baƙin baki, sai dai ke ki rasa idon ba ni ba. Ni na rasa gane inda kika dosa wallahi. Ko ke ma son sa kike ne?" Tashi ta da sauri ta ce, "Haba Hamziya, ba ma sa'insa yau a ji kanmu da ni da ke, me zan yi da shi? Sanin kanki ne ba kowanne abu ke burge ni ba." Shiga ɗaki ta tana shiga da sauri ta bi bayanta, sai da ta tarar har ta shiga toilet. Zama ta domin jiran ta fito ta wanke bakinta ta kuma kwanta, sai a yi fatan tashi lafiya. Bata wani jima ba ta fito ba tare da ta ce mata komai ba, ta zagaye ta. Shiga toilet ta je wanke bakinta ta fito ta shirin kwanciya. Yake Hamziya tana da kaya a cikin gidan, kaya ta canza ta kwanta ba tare da yin addu'a ba, bacci ya ɗauke su. Washe gari ƙarfe 11:40. Kiran wayar Hamziya ne ya tashe su. Tsakiyar siya ta ja, "Duka can malama, ki tashi ki raba ni da wannan kiran, tun ɗazu kin hana ni bacci." Harara ta zabga mata tana duban wayarta, da sauri ta tashi zumbur. Yawa wacce aka tsikara ta ce, "Wayyo, lokaci har ya ja haka, ba mu yi sallah ba." Tsaki Yasira ta ce, "Please dan Allah ki falo, wallahi kin hana ni runtsawa. Wannan wace irin ƙaddara ce? Duk lokacin da muka kwana ɗaki ɗaya sai kin hana ni bacci. Ke lokacin fa sallah ya wuce," Hamziya ta faɗa tana tashi. Tashi Yasira ta ce, "To sai aka yi ya kika bani da lokacin ki wallahi. Rashin tsoron Allah na bai kai haka ba," Hamziya ta faɗa tana shiga toilet. Dariya Yasira ta ce, "Au Allah, ai shi saka kika shanye baki kina bacci, duk a cikin tsoron Allah ne."
Fitowa ta ɗauki hijabi a wardrobe ta shimfiɗa prayer mat ta tada kabbara. Tashi Yasira ta tana zabga wata uwar hamma. Hanjin cikinta na juyawa, alamun yunwa take ji. Ba tare da ta yi alwala ba ta tafi ko sallah ta fita. Kai tsaye kicin ta shiga. Yin hayaniya sama sama da sauri ta hau benenta ɗaki ɗaya nan sama sai 'yar baranda. Leƙawa ta da sauri ta rufe bakinta tare da ɓoye ƙirjinta na yin up and down. Zarar idanuwa ta yi ɗan leƙawa ta sun kusa haɗa ido da su. Ta ɓuya a hankali ta bar gurin tana ƙwala Hamziya kira. Da sauri ta fito ta ce, "Lafiya kike min kiran hukuma?" "Sista, ba lafiya. Wallahi a gabana aka wullar da gawa a wancan filin na gaban gidana. Kafin su ja mana wahala. Gawa kuma? Ko na fita na gani." Da sauri ta riƙo ta ce, "Kar ki aikata kuskure mafi girma a rayuwarki. Gani nake kamar yaran Muhsin Abdulmalik Getso ne. Kamar ma na shaida fuskar wani a cikinsu."